Da ke nake sa rayuwa.
A ranar Talata ne Gwamna Abdullahi Umar Ganduje na Kano ya sayi shafi guda a jaridar Daily Trust domin taya babban abokin hamayyarsa tsohon gwamnan jihar Rabi'u Musa Kwankwaso murnar zagayowar ranar haihuwarsa.
Soyayya ni nake, ƙaunar ki ni nake.
Wannan sanarwa dai na zuwa ne kwana ɗaya bayan tsohon gwamna Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi zargin gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje da kai wa tawagarsa hari a ranar Litinin.
'Yan mata.
Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso dai ya yi zargin cewa an kai wa tawagarsa hari a lokacin da suke kan hanyarsu ta komawa birnin Kano daga garin Madobi bayan buɗe wata kwalejin aikin ungozoma mai zaman kanta.
Zancen
Sanata Kwankwaso ya shaidawa BBC cewa bai yi mamakin faruwar al'amarin ba, kasancewar sai da suka sanar da rundunar 'yan sandan jihar rahoton da suka tattara na cewar gwamnati na shirin kai musu hari wajen taron nasu. Amma duk da wannan sanarwa babu wani mataki da aka ɗauka don hana hakan faruwa.
Tunaninki nake yi.
Gwamnatin jihar dai bata ce uffan ba kan zargin kai harin, haka zalika rundunar 'yan sandan jihar ta ce ba ta da labarin kai harin.
Ni ke zan riƙe. 'Yan mata.
Kwatsam sai ga sanarwa a shafin jaridar Daily Trust ta ranar Talata, inda Gwamna Ganduje ya ce yana yi wa Sanata Kwankwaso fatan alkhairi da kasancewa cikin ƙoshin lafiya a daidai lokacin da yake cika shekara 63 da haihuwa.
'Yar gata, you are the only one for me.
Wataƙila tambayoyin da ke labban 'yan jihar Kano da ma masu bibiyar al'amuran siyasar jihar daga nesa su ne: Shin Kwankwaso da Ganduje sun shirya ne, ko kuwa kawai sun bar magoya bayansu ne a cikin duhu alhali su suna ɗasawa? Anya ya kamata magoya baya su rinƙa tayar da jijiyoyin wuya akan iyayen gidajen nasu?
Rabu da su 'yan maye, da ni da ke ba ware.
Za a iya cewa a baya-bayan nan ba a samu wata jiha ba kamar Kano, inda tsohon gwamna da mataimakinsa suka raba gari, kuma magoya bayansu ke zama irin na doya da manja, ko kuma tamkar suna ganin hanjin juna.
'Yar gata, 'yan mata.
Tsohon gwamna Rabi'u Musa Kwankwaso da tsohon mataimakinsa kuma gwamna mai ci Abdullahi Umar Ganduje sun kwashe shekaru 4 suna jan ragamar jihar Kano, wato daga shekarar 1999 zuwa 2003, kafin gwamna Ibrahim Shekarau ya kayar da su.
Ƙauna wacce tafi a auna, baby na.
Bayan faɗuwarsu a neman tazarce, mutane biyun sun kwashe shekaru kimanin 8 suna aiki tare a gwamnatin tsohon shugaba Olusegun Obasanjo, kafin 2011 lokacin da suka sake samun nasara suka yi dawayya kan karaga.
Wacce nake so san babu sake soyayya.
A 2015 ne kuma Kwankwaso ya ɗaga hannun Ganduje inda ya zama gwamnan jihar ta Kano, kuma shekara ɗaya bayan nan ne rashin jituwa tsakanin abokan siyasar biyu ta kunno kai har zuwa lokacin 2019, wato lokacin da rikicin ya fi ta'azzara.
'Yan mata, 'yar gata, wayyo na kamu da ciwo.
Sai dai kuma magoya baya da yawa daga ɓangaren Kwankwasiyya suna ganin cewa wannan saƙon taya murnar zagayowar haihuwar da Ganduje ya tura wa Kwankwaso wata manaƙisa ce kawai da makirci.
Zan baki dukkan ƙauna wacce.
To amma mu a nan tashar Kundin Shahara muna kyautata wa kowa zato, shi yasa sai dai mu ce Allah ya ƙara haɗa kan shugabanninmu, Allah kuma ya ba su ikon sauke nauyin al'umma da ya ɗora musu, amin. Ku danna subscribe a tashar ta Kundin Shahara. Mun gode.